So anan kuma za ku ji cikakken bayani akan mutanen da suka yi ikirari akan za su sace Malam Hassan, wato malamin nan da ya shahara a wajen kare ƙasar Nijar da kuma gwamnatin CNSP. Inda za ku ji cikakken bayani daga bakin shi, daga bisani kuma mu yi muku ƙarin haske akan wannan batu wanda ya ɗau hankalin al'umma, musamman ma matasa masu gwagwarmaya a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A sha kallo lafiya. Amma daga farko za mu fara yi muku bayani akan, za ku ji yadda shi Malam Hassan ƙin yake bayani akan rage kuɗaɗe da gwamnatin CNSP ta yi a ƙarƙashin taron da aka yi a ranar jiya na ministoci, wanda shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya jagoranta a jiya, inda aka yi nasarar rage wasu daga cikin kasan da ake biya na kuɗin magani da kuma sahale kuɗin haihuwa da ake karɓa a wajen matattaki wanda suke haihuwa a asibiti lokacin da suka je haihuwa a asibitocin na gwamnati. A sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Vendredi, Juma'a 23 ga wata na 8 Août, miladiya 2024. Zancen ƙasa. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, haƙiƙan majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP jiya 22 ga wata na uku watan 8 jeudi sun yi Conseil des ministres, kuma an samu tallafi ga talakawa al'ummar ƙasar Nijar gaba ɗaya. Tallafi na farko shine bisa ga haraka ta ainihin wato rashin lahiya. Kowace asibiti Allah ya ƙaddari mutum zuwa a cikin Nijar tun daga shekara 5 haƙar, insha Allahu an rage kashi 50 daga cikin 100. Ma'ana duk inda ka zo, duk abin da za a iya yi maka shi misali a kan jaka 10, to yanzu za ka ba da jaka 5 ne. In za a iya yi maka shi a kan jaka 100, za ka biya jaka 50 ne. In za a iya yi maka shi a kan 200 000, jaka 200, za ka biya jaka 100. Wannan shi ne taimakon da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ta yi wa al'ummata na jamhuriyar Nijar. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya ɗaukaka majalisar mu ta ceton ƙasa, Allah ya tsare muna su, Allah ya kiyaye su, gaba dai gaba dai CNSP. Na biyu, ambaliya da aka samu matsaloli na rurrushewan muhalli da gidaddaji da makamantansu, domin yana da matuƙar muhimmanci a yi ma 'yan uwa musulmi bayani ta wannan hayya ce wasu za su sani. Wani bai iya karanta jarida, bai iya karanta rubutu ba, kuma bai iya kamo wa tele ya kalla ba. To sanadiyyar wannan ruwa da aka yi, aka samu ambaliya iri-iri da faɗuwar gidaje da hasarar rayuka da makamantansu. Majalisar Ceton Ƙasa ta yi tunani, ta ware kuɗaɗe dala na zuzar dala har miliyar 12. Miliyar 12. Wa'inda wa'annan kuɗaɗe an ɗobo su ne daga Kwaldef. Ƙungiya, an ce Kwaldef ita ce ƙungiya wadda take ƙwato wa arzikin ƙasa daga munafukai 'yan siyasa azzalumai maciya amanar ƙasar Nijar da suka yi amfani da kujerunsu suka azurta kawunansu. Wa'annan kuɗaɗe da ake ƙwatowa, a cikinsu aka ware miliyar 12 don a tallafa ma al'umma talakawan ƙasar Nijar da wannan rushe-rushe na ruwa da ambaliya ya same su. Wani ya an ce miliyar 12 bai ma san 'yan miliyar ba. 'Yan miliyar shi ne ainihin wato miliyan 1000, wanda wannan miliyan 1000 za a ɗauko miliyan ɗaya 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 ɗa 100, ɗaya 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 Ɗa 100, ɗari ɗari har ɗa 10 su ne an miliyan 1000, su a 'yan miliyar. Ana fahimta? 'Yan miliyar. Kenan miliyan 1000 su ne a 'yan miliyar, don ka san yawan kuɗin. To irin haka nan har kashi 12 an ka ware domin tallafa ma kai. Masha Allah, wani abu sai majalisar ceton ƙasa. To Allah ya saka musu da alkhairi, kuma haka ake son gudanar da mulki, kula da lahiyar al'umma, kula da yanayin da al'umma suke ciki. Ku kuma likitoci sai ku yi ƙoƙari kuma ku ba da taku gudunmawa. Ku san da Allah Subhanahu wa ta'ala yana ganin ku. Tunda majalisar ceton ƙasa ta yi wannan tunani, ta rage kuɗaɗe na shiga game da harkar likitanci. Duk wanda ya zo ba cuta ba cutarwa, ku yi masa kamar yanda aka umarce ku. Wallahi Allah sai ya tambaye ku. Dala guda kuka ƙara bisa ga yadda majalisar ceton ƙasa ta ce a amsa, kuka ƙara kuka amsa, to wallahi, wallahi, wallahi sai kun biya shi ta a gobe alƙiyama. Saboda haka a cikin birane da ƙauyuka da karkara ku yi ma talakawa adalci. Duk abin da mutum ya zo ya ce kaza, ka ce a yanzu kaza na aka yi shi, bakin ta kenan. Haƙƙinka wanda hukuma take ɗauka tana baka na albashi shine a haƙƙinka, Allah ba zai tambaye ka shi gobe alƙiyama. Amma wallahi duk abin da ka ƙara bisa ga tahiya ta rayuwar al'umma wanda ba a sa ka ba, to wallahi sai ka bayar da shi a gobe alƙiyama dan ka shirya. Da haka mutane su kiyaye kansu. Allah ya tsare mana majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP. Allah ya kiyaye ƙasar Nijar. Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya ja zamani. Allah ya kiyaye ka. Allah ya kare ka. Allah ya ƙarfafar da kai. Allah ya taimake ka. Majalisar ceton ƙasa CNSP, tun daga Premier Minister Ali Lamine Zeine da ministrori su Tumba, su Modi, su Colonel Ibiro da gouverneur gouverneur da suke ba da gudunmominsu da sarakin gargajiya da ainihin wato magajin nan gari, Allah ka taimake su, Allah ka tsare muna su, Allah ka kiyaye muna su da kiyayewarka. Duk wanda yake ƙoƙari ya ga fitina a cikin ƙasar Nijar, Allah ka sanya fitina a cikin rayuwa ta, Allah ka fitine shi, Allah ka fitine shi, Allah ka fitine shi. Duk wanda yake ƙoƙari ya ga rishin ci gaba a cikin ƙasar Nijar, Allah ka maida shi baya a cikin al'umma, ka mayar da shi asfala safilin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi da roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau jeudi ce, yawmul khamis, 22 ga wata na 8, août, miladiya 2024. Alhamdulillah, yanzu haka tun daga ƙarfe 4 na rana na maraice aka yi ta ruwa a cikin garin Tawa, har yanzu cikin ruwa na muke. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ka ƙara saukan muna ni'imarka da arzikinka da tausayinka da jinƙanka a cikin ƙasarmu ta Nijar da dukkan ƙasashe na musulmi. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina so ku dubi wannan bidiyo da kyau. Wannan yaro wanda ke barazana a kamo ni a kashe ni ko? An gane ku, kun dai gane shi gashi nan tare da madaki. To, abin da muke so dama mutane su gane, dalilin da yasa za mu yi magana, dan mu mun san babu wani abu wanda mutum ya iya yi, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Babu abin da mutum za shi. Kuma game da Nijar, game da ƙasa wa ga Nijar, game da 'yancin mu na Nijar, game da zaman lahiyar mu na Nijar, game da kasancewar mu 'ya'yan Nijar, rayuwar mu fansa ce ga ƙasar Nijar. Wallahi ban baƙin ciki don na mutu akan Nijar. Babu baƙin ciki tare da ni. Ana ganiya? Dalilin da yasa za mu yi bayani ƙwaya ɗaya ne don mu tabbatar muku da cewa wa'annan mutane su ne dai 'yan siyasan nan da ake nan ana gwagwarmaya tare da su. Dama Tare da su aka wa'annan abubuwa, su maras dalili da su Madaki, duk abin da kuka ga shina abkuwa a cikin Nijar, akwai su suna nan a cikin jahohi, cikin Tawa, Tilaberi, Doso, Difa, Agadez, dukkan jihohi na Nijar. Akwai ɓata gari marasa kishin ƙasar Nijar suna nan a cikin garuruka, kuma suna iza musu labaru. Kuma insha Allahu za a yi yunƙurin ta hanyoyin da da izinin Allah, Allah zai tona musu asiri kuma za a kama su 'yan na 'yan. Ana ganewa? Saboda haka sun yi guri ga ƙasar Nijar, ƙasar Amerika ta zo ta fatattaki Nijar. Wannan ba a ci nasara ba, aka koma ga Faransa, ba a ci nasara ba, aka koma ga ECOWAS, kamun ƙafa na ƙarshe, ba a ci nasara ba, aka koma ga 'yan tawaye. A izo su su to su yi ta abin nan. Yanzu alhamdulillah an durƙusar da su. Yanzu dai bidiyon Mai Dalili dai na jiya dai kun ji wanda ya ce masu manyan manyan riguna ba su da amfani, rigunan ku kun kasa tashi ku yi kaza, ka gani ko? Yanzu an komo yaƙin cikin gida ne. To alhamdulillah, babu wata matsala, shirye na muke. Eh, shirye na muke. Eh, mu a shirye muke in kai a wasa na ko a munafunci, mu a shirye muke akan mu mutu kan Nijar. Wallahi a shirye na muke kuma da zuciya guda. Saboda haka wa'annan mutane suna nan tare da ku. Abinda nake so in fahimtar da al'umma musulmi, duk inda kun kaji sun yi magana, sun ka ce za su hoshe wani tiyo ko irin wanda sun kai kwanan baya suka ce za su hoshe tiyo ko na essence, to wallahi ba suna ba. Dan mutum ni na san yadda ni san hayya ta tsakanin Libi da Nijar, irin tsaron da akwai tun daga Toma Askar, Toma Shurta, a zaka nan ga Madama tamu, a wuce ke Dawutumi, a zauka nan ga Durku. Wallahi mutum bai isa ba, ko wani irin ɗan ta'adda na duk da duniya da ka to baka isa ka ƙetare ke waɗannan wurare ba, haka zaka ka hoshe tiyo. Su za su faɗa. Maƙiyan ƙasar Nijar waɗanda ba su da kishin ƙasar Nijar, maƙiyanmu suna nan cikin garin su ko sai su su aikata. Hakan gana abin shike. Saboda haka kuka ga sun sa shi yaro ya faɗi watan magana. Dai in ce yaro tunda na san na aye shi, ɗan ɗana ya ware shi tunda bai wuce shekara 20. Au, an gane ko? Shi shi faɗi watan magana, amma su waɗanda za su ƙoƙarin cika wannan aiki suna nan cikin ƙasar Tawa tare da mu. Kuma insha Allahu bincike zai fitar da su, kuma insha Allahu za a kama su 'yan na 'yan. Eh, da izinin Allah. Saboda haka mu shirye na muke. In kai a munafunce na kake yi ko kuma da wani ɗan kaso na da kan rasa na aljihunka, mu a shirye na muke wallahi. A shirye na muke game da Nijar, duk abu da kake so sai a yi. Ba gudu ba ja da baya. Saboda haka wannan addu'o'i ne suka tona asiri, aka samu wannan bidiyo nashi dan a tabbatar da cewa ashe ga waɗanda ga kunna wata wuta. Shi yasa kullum muka ce muku waɗannan mutane da suka shigo a cikin al'umma da manuhohinsu na suka shigowa. Abinda suka nuhi su tadda fitina a cikin Nijar. Wanda kuma dukkan inda suka to da wata manuha sai Allah subhanahu wataala ya tona asirinsu. A gane ga manuharsu. To yanzu dai kun gani gashi nan tare da Madaki. Kuma Madaki an san ko ɗaya ina na nan. Suna wanda ga gwagwarmaya a saki Bazoum. Ko ba haka nan ba? To alhamdulillah, mun gode ma Allah. Saboda haka ku wa'annan da a cikin garin Tawa, wa'anda aka yi ma shela akan ku aikata, su da accan su haɗi ku ku aikata, bismillah, muna jiran ku. Eh, shi yana muki. Ba wata matsala, ku shigo. Eh, saboda Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ka kiyaye mu na ƙasar Nijar. Babu wani abu da mutum ya iya yi. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Ba wata barazana da mutum za shi iya mana da mutuwa. Babu. Domin ko da kai ko ba da kai ba, ni na san sai na mutu. Kuma ba zan taɓa huce lokaci na ba. Ni almajiri nake. Na san matsayin mutuwa, na san hanyoyin mutuwa, na san yadda za a yi in mutuwa ta taho maka. Babu wanda iya hanawa. Saboda haka game da Nijar ba gudu ba sha da baya. Ka sa wannan a cikin ranka. Duk barazanar da za ka yi, duk inda za ka tafiya ka tafi ka shiryo ka taho, muna nan muna jiran ku. Eh, ba gudu ba ja da baya. A shirye na mu muke. Eh, kuma wallahi a shirye na muke akan mu mutu dan Nijar. Ka sani in ma baka sani ba yau. Saboda